Rahotanni sun bayyana yadda 'yan bindiga suka kashe gwamman mutane a gundumar Bukuyum. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Ahmed Kaba Idris da filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Ali Sarkin Yaƙin Nima, inda ya buƙaci a bashi tarihin jagoran addinin Iran, wato Mujtaba Khamenei. Domin amsa wannan tambaya, na gayyato abokin aikina Zubairu Ahmad.
To Kabo, an haifi Mujtaba Khomeini a ranar 8 ga watan Satumbar 1969 a birnin Mashhad na ƙasar Iran. Shi ne na biyu cikin yaya shidda na Ali Khomeini. Ya yi karatunsa na sakandare a makarantar Alavi, wata fitacciyar makarantar addini a birnin Tehran. Yana da shekaru 17 a duniya. Mujtaba ya shiga aikin soji na wani ɗan lokaci lokacin yaƙin ƙasashen Iran da Iraki, wanda ya ɗauki tsawon shekaru 8 ana gwabzawa. Rikicin ya ƙara tsananta takaddama tsakanin Iran da ƙasashen yamma, musamman Amurka, wadda Iran ɗin ke zargi da goyon bayan Iraki. A shekarar 1999 ya koma birnin Qum domin ci gaba da karatun addini, wanda ke matsayin babbar cibiyar ilimin addini a ƙasar.
To Zubair, tun kafin naɗin nasa wasu kafafen yaɗa labarai da kuma masu kasuwanci da cibiyoyin iko a Iran suka riƙa kiran Mustapha da lakabin Ayatollah, wato babban jagoran addinin ƙasar, wani matsayi mafi girma. A tsarin Iran, samun wannan lakabi ya biyo bayan koyar da darussa da nuna ƙwarewa da kuma cancantar shugabanci. Mahaifinsa Ali Khamenei shi ma ya samu wannan matsayi cikin gaggawa a 1989, abinda wasu ke ganin ya zama tamkar share hanya ga Mujtaba.
To sunan Mujtaba ya fara bayyana sosai a zaɓen shugaban Iran na shekarar 2005, wanda ya kai Mahmud Ahmadinejad hawa karagar mulki. A wancan lokaci, ɗan takarar jam'iyyar hamayya ta Reformist Party Mahdi Karubi ya zarge shi da tsoma baki a zaɓen ta hanyar amfani da rundunar juyin juya hali da kuma ƙungiyar Basij, inda aka yi zarginsa da rabon kuɗi ga ƙungiyoyin addini domin tallafawa Ahmadinejad. A shekarar 2009 ma irin wannan zargi ya sake tasowa bayan sake zaɓen Ahmadinejad, wanda ya haifar da zanga-zangar Green Movement a faɗin ƙasar. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun nuna adawa da yiwuwar Mujtafa ya gaji mahaifinsa a matsayin jagoran addini.
Rikicin siyasar bai tsaya nan ba, domin an kama Mustapha Tajzadeh, tsohon mataimakin ministan harkokin cikin gida, bayan ya bayyana zaɓen 2009 a matsayin juyin mulki ta hanyar zaɓe. An ɗaure shi ne na tsawon shekaru 7 a gidan yari, inda wasu ke zargin cewa Mustapha Khamenei shine ya bayar da umarnin a tsare shi. Haka kuma bayan zaɓen an tsare Mr. Hussein Musavi da Mehdi Karubi a gidajensu. A watan Fabrairun 2012 ma rahotanni sun ce Mujtaba ya gana da Musavi, inda ya buƙace shi da ya daina jagorantar zanga-zanga.
Wani abu ma shine a matsayinsa na sabon jagoran addinin Iran, ana sa ran Mujtaba zai ci gaba da tafiya akan manufofin mahaifinsa bayan rasa wasu daga cikin iyalansa a hare-haren da ake dangantawa da Amurka da ƙasar Isra'ila. Ana ganin ba zai sassauta matsayinsa ga ƙasashen yamma ba. Babban ƙalubalen da ke gabansa shine tabbatar da tsaron ƙasar da kuma daidaita al'amuran siyasa da tattalin arziki da tabbatar da cewa yana da karɓuwa a wajen al'umma.
A yanzu dai Mustapha Khamenei na cikin mutanen da duniya ke sanya ido a kansu. Ministan tsaron Isra'ila a baya-bayan nan ya yi gargaɗin cewa duk wanda ya gaji matsayin jagoran addinin Iran zai kasance cikin waɗanda Isra'ila za ta ɗauki mataki a kansu.
Kazalika, yayin da duniya ke bibiyar wannan sauyi, Iran ta shiga wani sabon babi inda masana ke ganin Mujtafa zai iya taka rawa mai muhimmanci a siyasar yankin a shekaru masu zuwa.
To a gaida Zubairu Ahmad. Bari mu je ga tambayar da Abubakar Salisu daga ƙaramar hukumar Kafur ɗin jihar Katsinan Najeriya ya turo mana, inda ya buƙaci masana su yi ƙarin haske akan abin da yake janyo tsaikon ruwan sama ko samuwarsa da wuri, musamman a lokutan damuna. Farfesa Luka Victor Buba na Jami'ar Bayero ta Kano ya yi wa abokin aiki na Muslim Muhammad Yusuf ƙarin bayani a kai.
To, samun tsaikon ruwan sama da wuri ba kusan kowace shekara ba, akwai dai yanzu kaman cikin shekarun nan da suka gabata akan sami tsaikon da wuri fiye da na da.
Masana sukan alakanta wannan da phenomenon na climate change.
Wato sauyin yanayi kenan.
Eh, to shi kuma climate change yana kawo abin da muke kira impacts a turance. And impacts ɗin nan yakan zama ya ƙara wahala maganan prediction na weather.
Wato yana tasirin da ba a iya hasashen yanayin yadda ya kamata ba kenan.
Yawwa, because aka yi hasashen sai kaga an sami akasi wayansu lokata. Kuma abin da ya sa shi ne akan sami ƙarin extreme weather events, kamar wani yanayi ne mai tsanani da akan samu, ko ana maganan fari ko ana maganan ambaliya, to su ne muke ce extreme weather events. Game da maganar zuwan ruwan sama, kamar a nan Kano, bincikenmu ya nuna cewa ainihin farkon ruwan sama a normal abin nan periods yakan zo ne daga 30 ga watan Mayu. To sai aka waye gari yanzu yawancin lokaci za mu shiga watan 6, kamar bara ma har mun shiga watan 7 kafin aka yi shuka. To amma kuma duk da hakan sai ka ga kuma ruwan baya kaiwa sosai. Sai ka ga September sai ga ruwa ya ɗauke.
To kamar me yake jawo hakan?
To abin da ke jawo hakan, za ka samu ana samun canji, ba za ka taɓa ganin shekara guda ko kuma shekaru biye da juna wanda za a sami yanayi iri ɗaya ba. Kamar banan nan kaga muna watan 4 yanzu, amma ka duba sai kamar akwai hazo wanda ya kamata ce mun wuce wannan matakin.
Kamar akwai wani takamaiman dalili da watakila idan aka samu ruwa ko ƙarancin shi a shekara, kuma za a ga idan damunar ta zo sai ya ɗauki dogon lokaci ana yi, watakila saɓanin shekarar da ta gabata.
Eh.